Sunana Abba Adamu.
Ga abubuwa nan yana ta faruwa game da wannan turka-turkan na maganar gida da har ta kai ga an zargi diyar matarka da fitar da ku daga cikin gidan, wanda ake cewa ma an kwanaki da yawa a ƙofar gida. So a me za ka iya cewa game da wannan al'amarin?
To, wannan al'amari a kamar yadda ya faru, gaskiya ne abin ya faru tabbas. Amma ina da tabbatar maka da cewa maganganu da yarinya take yi kawai, idan ruwa ya ci mutum in ka miƙa mai takobi ne sai ya kama. Saboda abubuwan da take faɗa a yanzu, ai can baya bata faɗe su ba, cewar ba ta da matsala da mahaifiyarta, da ni take da matsala. Menene matsala ta da ita? Sannan kuma magana da take yi misali akan cewar wai na ce ta saida mun gida in saya, ta ce ba za ta saida mun ba. Babu wannan maganar, ba a yi ta ba, babu ita.
To ita ta zargi cewa a matsayinka na mijin mahaifiyarta kana da ra'ayi da kuma sha'awar wannan gidan, shi yasa ka riƙa matsawa domin ta siyar maka, wanda sai ta dangana ga kana ƙoƙarin kamar yi ma ita matar taka famfo na ta matsa ma 'yarta ta siyar maka da wannan gidan.
Wallahi Alhaji Haruna, wannan maganar babu ita, babu dalilinta, ba a yi ta ba da kowa, babu ita wannan maganar, wallahi babu ita, babu wannan maganar. Kuma sannan Alhaji Haruna, ni yanzu misali a al'amari ya taso wanda sai da 'ya'yana suka sai da wayoyi suka ba da 70,000 a wancan lokaci, na kasa biyan kuɗin haya. To kuma ina na ga kuɗin da ni zan ce ta sai da min gida in saya, Haruna? Ina na gansu kuɗin?
An zargi cewa a matsayinka na mahaifi kuma mijin mahaifiyarta, kamar kayi uwa kayi makarbiya wajen ganin ita mahaifiyar ta matsa ma 'yarta, wanda ma har ana ganin cewa kamar kana ƙoƙarin yunƙurin raba uwa da 'yarta ne.
Wallahi wannan babu shi, ƙarya ce. Muna zaune da matan nan tsawon shekara 30, muna da zuri'a da ita har da jikoki. Wani irin tunani ne gare ni? Menene riba ta wai zan ce in ziga ta in raba ta da ɗiyarta wadda ta haifa ta farko a duniya? Menene za ta bani? Me riba ta a ciki, Alhaji Haruna? Hakan menene zai amfana mun ni? Ni ma fa ƴaƴa mata gare ni su bakwai ga suna a gabana, har akwai biyu ma wanda yake zawarawa ne zaka a gabana. To menene wannan zai amfana mun? Wannan magana
An ce tun farko ita bata ma san gidan nata ba ne, sannan an ba ku haya a matsayin ma lokacin, sai daga baya ita kanta ta san wannan gidan nata ne. To ba ta da alaka kenan da ba da hayar wannan gidan. Menene kuma yasa aka zo ana ta zargin cewa wai ita ce ta sa a tashi a gidan a kuma rufe wannan gidan, wanda ta kai ga ita kannanta da ku ko kwana a waje? Shin da gaske ne?
Wato da gaske ne.
Ita kun yi magana da ita?
A ni ban yi magana da ita ba. Abin da yake faruwa, lokacin da muka shiga cikin gida, hakika ba mu san cewa gida gidan Ummi ba ne ba. Ita kanta mahaifiyarta ba ta sani ba. Ita kanta umman a shekara 13 da aka sai mata gidan a matsayin gidan gado, ita kanta ba ta san a ina gidan yake ba. Ta san ta mallaki gidan. Sai da muka shiga cikin gidan muka biya haya, shi Yusuf Daberan yana nan da ran mai shago a nan gaban gidan da sai da rodi duka, shi aka ba 100,000, shi ya tura wa Mabuɗi kuɗin gida ₦100,000.
Ku kai shekara nawa a gidan?
Shekarar mu ɗaya, ba mu ma ida shekara ba.
Ya gaskiyan an ba da 70,000 ba a cika ba ne yasa aka ce sai an tashi?
Wannan gaskiya ne. Lokacin da Mabuɗi ya fara zuwa ya mun sallama, ya ce lokaci ya yi na biyan kuɗin mu ya ma wuce. Nace to ai mu lokacin da muka shiga cikin wannan gida gaskiya ba mu shekara ba. Sai ce ai akwai rubutu da aka yi. Ya ɗauko mun rubutu na gani, ce to shi kenan, na yarda. Ya ce to yanzu mu kawo kuɗi. Nace wallahi ba ni da kuɗi a yanzu, amma ya ba mu sati 2. Lokacin da ya tafi sati 2 da ya dawo, ni babu kuɗi a wurina, saboda a matsayina na ma'aikaci ina fama da larura ta rashin lafiya, lamoniya ta huhu, sannan ba na iya kugi da wannan ta tilasta mun na bar aiki na rubuta ritaya, ba wai lokaci na ne yayi ba.
A matsayinka na mijin mahaifiyarta, Ba kuma gashi ita tana da kannai a wurinka, kai ma ka zama mahaifi.
Na'am.
To amma an zargi cewa to ai kamar baka daidaita tsakanin su kannanta da ita ba, kamar ita yadda ta zarga kamar akwai wariya da kake nuna mata, ko dan ba kai ne ka haife ta ba, mahaifiyarta kake aure.
Wannan yarinyar yanzu ta ƙoƙarin ta faɗa wa duniya duk abin da ta ga dama ne sakamakon abin da ya faru, amma ina mai tabbatar maka da cewa Allah ya sani, Allah yana gani, ya san abin da ya faru a zaman da ta yi a cikin gidan kafin wannan abin ya faru. Ba ita ta gaya wa duniya da kanta, Alhaji Haruna, ba manta ba, cewa ba ta da matsala da yan uwanta. To kaga kenan menene damuwa a ciki wanda za ta ce wa ina nuna mata bambanci? Yanda nake wa ƴaƴana ɗauki kuɗi in ba su, ko in an yi abinci ko ba a yi abinci ba, wallahi tallahi haka nake ɗauka in bata. To menene bambancin da zan nuna mata?
Kai ne mijin mahaifiyarta kuma kai ne kama haya Da ciyarwa, tufatarwa da ma inda za ku zauna gidan duka haƙƙi ne da ya rataya a kanka, ka nemi kuɗi ka kama muku haya ta inda za ku zauna. To amma kuma sai gashi an bige da magana an kora a gida da sauransu. Baka ganin cewa hakan da ake yi wani abu ne na daban wanda haƙƙin ka ne ake ƙoƙarin a rataya akan ita yarinyar?
Babu wannan maganar. Ina so in gaya ma cewa a matsayina na ma'aikaci na bar aiki ma lokaci na da ya ba saboda larura. Saboda haka a cikin wannan lokaci da ake wannan abun, wata na 6 albashi na ya tsaya, kuma babu fansho na bai fara shiga ba. Yanzu haka maganar da muke da kai. To saboda haka ni a matsayina na ma'aikaci na aje aiki, albashi ya tsaya, fansho bai fara shiga ba, kaga ban da wata sana'a ba, ban yi komai ba, a zaune nake kawai. Ta ji dalilin da yasa wannan takaddamar ta taso ta cewa sai da 'ya'yana ma suka sai da wayoyinsu sannan suka ba da wannan ₦70,000 din.
A wani zargi da ta yi a wani tattaunawa da aka yi da ita, ta bayyana cewa kamar gidan ma ana yin abubuwan da ita tana ganin kamar bai dace ba. Saboda haka ko da a ce ta dage cewa sai an bar ma ita mahaifiyar tata ta zauna, to da ƙarshe abubuwan da ake yi za a ci gaba. Shin kana da masaniya kuma waɗannan wasu abubuwa ne? Ana magana akwai wanda da yawa suna shiga cikin gidan wanda su ba su da alaƙa ma da gidan.
A ya nuna kamar yadda ita Ummi take faɗa, ai idan Ummi gaskiya ce take faɗi, me yasa a baya ba ta faɗi wannan abubuwan ba, ba ta yi yunƙurin ta gaya wa duniya ko ta gaya wa magabata ko ƴan uwanta ko wani mutum ko mai unguwa ko hukuma ko wani abu ba, sai yanzu ne za ta riƙa faɗin wannan maganganun?
A zargin da ta yi, ta ce ana shaye-shaye sannan kuma ana yin caca a cikin gidan. Me za ka ce game da wannan zargi?
To, Alhaji Haruna, abin da zan ce akan wannan al'amari shine akwai Allah, amma ina so ka sani, ita Ummi ta sani cewar duka maganganun da take yi, ta yi da 'yan jarida, ta yi duniya ta ji, to ta sani cewa fa ni ba fa zan ƙyale wannan abun ba, za mu je gaban hukuma da ita, dan karanta zan yi wallahi a kotu. Ita da hujjoji wanda za ta kare kanta da su. Shine gaskiyar magana.
Ba a yin abubuwan da ta zarga na maganar yin Ko kuma shaye-shayen a gidan?
Wallahi ba a yi. Ba a yi, babu wani magana shaye-shaye. Wani sai ta ce a gidan fa da kannanta, ƴaƴana mata ne kamar yadda nake gaya ma, su bakwai, kuma dukkan su manya ne, biyu ne kawai Aisha da Jamilu su ne kawai ƙanana, da kuma mahaifiyarta a gidan, babu kowa sai mu.
Daga ƙarshe, me fatanka game da wannan turka-turka da ake ta yi?
To, abin da nake cewa shine ita da take ta ƙoƙarin ta ɓata mu, ta yi mana shari, ta ɓata ne, ta ɓata mahaifiyarta, to Ubangiji Allah ta gane. Sannan kuma mutane da suke ƙara mana ɓatanci, su faɗi abin da ba su da tabbas a kan shi, ba su san shi ba, babu hujja, kawai haka nan labarin ƙanzon kurege mutum ya tabbatar ya yi ta rubuce-rubuce yana faɗi yana kaza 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 kaza, to akwai ranar sakamako, kar mutum ya manta za mu tashi gaban Allah, kowa zai ba da ba'asin abin da ya yi da abin da ya aikata. Saboda haka mutane su san wannan in ba su sani ba.